Masauraro, barkanmu da asuba, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fata mun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. To, a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shirin Majalisar Ɗinkin Duniya kan cutar HIV ko tsida ya ce rage tallafin jin kai da Amurka ta yi zai haifar da karuwar masu kamuwa da cutar a duniya. Aƙalla mutum uku ne suka mutu sakamakon lugudan wuta da Rasha ta yi kan birnin Kiev a cikin dare. A Najeriya, jam'iyyar haɗakar 'yan hamayya ta ADC ta gargaɗi 'ya'yanta kan yin riga malam masallaci wurin bayyana aniyarsu ta neman takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa, inda ta jaddada cewa ba za ta fifita kowa ba.
Mu ajiye duk wani buri na tsayawa zaɓe a yanzu. Ai siyasa tana da yadda take fitar da wanda ya cancanta. Don haka duk wanda siyasan ta fitar akan shi ya fi cancanta, sai a haɗe abin shi.
A jamhuriyar Nijar, alamu na nuna cewa an kawo ƙarshen takaddamar da ake tsakanin gwamnatin ƙasar da ta ƙasar China kan batun da ya shafi albarkatun ƙasa bayan cimma wata muhimmiyar yarjejeniya. To, kowane tasiri hakan zai kan tattalin arzikin ƙasar?
Bisa kan a ba 'yan Nijar kwangila daga alif 2026, bisa kashi 140 za su koma ma kamfanonin Nijar, kuma an ce a gaba za a kawo wajen da Nijar na samu fiye da China.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shirin Majalisar Ɗinkin Duniya kan cutar sida ko HIV AIDS ya yi kiyashin cewa za a samu ƙarin masu kamuwa da cutar guda miliyan 6 da kuma mutuwar mutane miliyan 4 nan da shekara 2029 sakamakon rage tallafin jin kai da Amurka da sauran masu bada taimako suka yi. A yau Alhamis a ƙasar Afirka ta Kudu ne shirin zai fitar da rahotonsa game da yawaitar kamuwa da cutar a duniya.
South Africa has the highest number of people living with HIV anywhere in the world.
Wakilin BBC ta ce Afirka ta Kudu ita ce ƙasa da tafi yawan mutane da ke ɗauke da cutar HIV a duniya, kuma kafin watan Maris na wannan shekara ita ce ƙasa da tafi samun tallafin yaƙi da cutar daga ƙasar Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dai tallafin da Amurka ta bayar a baya ya taimaka wajen rage kamuwa da cutar da kashi 60 cikin 100 tun shekara ta 2000. Babban birnin ƙasar Ukraine wato Kiev ya fuskanci sabbin hare-haren jiragen saman Rasha a cikin dare. An samu rahotannin tashin gobara da asarar rayuka a wasu gundumomi. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Ukraine ta ce mutum uku ne suka mutu a wani harin da Rasha ta kai garin Konstantinivka a yankin gabashin ƙasar. Zuwa an jima a yau Alhamis ne ake sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio zai gana da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov a Malaysia. A baya bayan nan dai shugaba Trump ya bayyana rashin jin daɗinsa da shugabancin ƙasar Rasha yayin da yaƙin na Ukraine ke ci gaba da ta'azzara. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce daga wata mai zuwa zai sanya harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigarwa ƙasarsa daga Brazil, lamarin da zai ƙara rura wutar takun sakar siyasa da ake tsakaninsa da shugaba Lula da Silva. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban na Brazil, Mr. Trump ya bayyana abin da ake yi ma amininsa, wato tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro, a matsayin babban abin kunya. Ana tuhumarsa ne da laifin kitsa juyin mulki bayan ya yi rashin nasara a zaɓen da aka yi a shekara 3 da suka gabata. Shugaba Lula, wanda ya gargaɗi game da tsoma bakin ƙasashen waje, ya ce a shirye yake ya mai da martani idan gwamnatin Trump ta aiwatar da shirin kakaba harajin. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce a watan Agusta zai ɗora harajin kashi 50 cikin 100 kan tagulla da ake shigowa da shi Amurka. Ya kuma ƙara da cewa yin hakan zai inganta samar da ƙarfin a cikin gida. Ya ce za mu fitar da sanarwa kan magunguna da sauran wasu manya-manyan abubuwa, amma da yau magana tagulla ake yi, za mu ɗaura kashin, wato mu ɗaura kashi 50 cikin 100. Hukumomin ƙasar da sun ce dogaro da karafan da ake shigo da su daga ƙasashen waje, musamman daga ƙasashe irin su China, na haifar da barazana kan tsaron ƙasar idan aka yi la'akari da muhimmiyar rawar da karafan ke takawa a fannin kera kayan aikin soji da cibiyoyin samar da wutar lantarki da sauran ababen more rayuwa. An sake kama tsohon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu sakamakon yunkurin da ya na ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar a bara, wanda ya jefa ƙasar cikin rudanin siyasa. Wani babban alkali a birnin Seoul ya bada sammacin kara sake kama Mr. Yoon Suk Yeol a jiya Laraba saboda fargabar cewa zai iya katsalandan cikin harkar siyasar tasa.
The special counsel Cho Yun-suk is investigating Yoon for additional crimes.
Wakilin BBC ta ce mai bincike na musamman Cho Yun-suk yana tuhumar Yoon kan wasu laifuka da suka hada da yi wa doka karan tsaye da kuma umarnin da aka ce ya baiwa jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa na hana masu bincike tsare shi a farkon watan Janairu. Mr. Yoon dai shine shugaban Koriya ta Kudu na farko da aka taɓa kamawa a lokacin da yake kan karagar mulki. So ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.